أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidu Itkanil Qur'an da ke unguwar Kwana Jaba a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda yake 11 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatun littafinmu na Al-Usul Al-Thalatha, wanda satin da ya gabata kamar ina kyauta zaton mun tsaya ne a ƙarshen inda ake bayani akan dalilin aikin hajji. Haka ne? Malam mai littafin, haka ne? Mun karanta gurin ko? Ka san inda muka tsaya? Yawwa. Za mu tashi akan almartabatu salis ko? Ok, ba almartabatu thaniya ba, almartabatu thalis. To alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Da yake kawai ɗauko littafin ne na taho, bari mu je almartabatu salisa sai mu fara daga nan. Nan za mu tashi ko? نعم. يقول المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى: المرتبة الثالثة الإحسان. مرتبة uku ita ce martaba ta al-ihsan, kamar yadda yake cin hadisin Muslim, hadisin Umar ɗan Khattab, wanda ya ce akhbirni anil Islam, bayan na akhbirni anil iman, kaga martaba ta biyu kenan. Na uku shine akhbirni anil ihsan. Wannan mataki mataki ne. Malam ya ce martaba nan ta uku rukunun wahidun, rukuni ne guda ɗaya. Wa huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu, shine ka bautata wa Allah kamar kana ganin sa. In zaka bautata Allah, zaka bautata Allah kamar kana ganin Allah. Misali yanzu da a ce gwamnan garin ku zai baka assignment kuma ya zo ya sama ido, kaga zaka yi itikanin wannan aikin sosai. To haka ake so duk bautar da zaka yi kamar Allah yana ganin ka, kamar ga Allah nan a gaban ka yana ganin ka. Saboda mai fa in lam takun tarahu, in ya kasance kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. An gane? Saboda Allah ba inda baya gani. Ma'ana ana so ka bautata wa Allah sosai da kyakkyawar zuciya da yi kuma da gaske. والدليل قوله تعالى، دليل فدن الله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu jin tsoron Allah waɗanda su ne masu kyautatawa. In an ce masu kyautatawa, duk ibadar da za su yi suna yin ta ne kamar Allah yana ganin su. Kaga a fili ne ko a ɓoye, daidai mutum zai yi da gaske. Wa qawluhu ta'ala, kuma din Allah ta'ala: wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim, ka dogara ga wanda yake buwayayye mai jin kai. Alladhi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka yayin da ka miƙe a cikin musulmi kuna sallah. Wa taqallubaka fi sajidin, da kuma kai kawanka a cikin masu yin sallah, innahu ma a cikin masu yin sujuda, innahu huwa samiul alim. Lalle shi Allah Tabaraka wa ta'ala as-sami'u ne, mai ji ne, al-alimu, mai gani.
Wannan ayar na daga cikin ayar da wancan dan shaitaniyun din yayi amfani da ita wajen tambaya guda biyu da aka masa. An mai tambaya a ina aka ce a dago daga ruku'u, sai ya karanta ayar wa tawakkal 'alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqumu taqallubaka fi sajidin. Aka tambaye shi kuma a ina aka ce a dago daga sujuda, nan ma ya ce alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. To a cikin jawabinsa abin da nake so na faɗa, da ya zo gurin wa tawakkal 'alal azizir rahim sai ce kira'a guda biyu ce, akwai fatawakkal, akwai wa tawakkal. Da Allah mun gane? To ita wannan kira'a yana ya samu ta cewa nan akwai wa tawakkal, akwai kuma fatawakkal. In ya zo na magana cewa kira'a biyu ce, duk wanda ya karanta ilmul qira'at ya sa akwai abin da ya kira al-qira'a, akwai abin da ya kira ar-riwaya, akwai abin da ake kira at-tariqa. Alam gane? Shi sa za ga Shatibi ya yi ƙoƙari ya kawo wannan ƙurra ɗin guda bakwai, kowanne sai ya danganta masa wanda yake riwaya da gare shi. Sai ce fa'ammal, wato sai magana akan Nafi'u, wanda Nafi'u ɗin nan sai ya sa mai masu riwaya a gare shi guda biyu, Warshu da Kalun. Muna gane? Fa'ammal karimun nafsi fi tibi Nafi'u hadaka alladhi iktara al-madina, aka dai ya lissafa su, ga Kalun ga Warshu. Muna ganewa? Shine wa Kalun Isa thumma Uthmanu warshuhum. Yau kaga Kalun mai ruwaya ne a gurin shi, Warshu ma mai ruwaya ne a gurin shi a qira'an Nafi. Ga qira'an Ibn Kasir, ga qira'ar wani, ga qira'ar wani. To a ina ya gano akwai qira'a da zai ce wannan qira'ar guda biyu ce? Mun gane? Ba Qur'ani ba ne da ya ce wa tawakkal 'alal azizir rahim, kuma ya ce wa tawakkal, aw ya ce fa tawakkal 'alal azizir rahim. Allah shirye da mu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna 'alaykum shuhuda. Allah ce ba za ka taba kasancewa a cikin wani sha'ani ba, ba kuma za ka taba karanta wani abu na Alqur'ani ba, ba za kuma ka taba yin wani aiki daga cikin ayyuka ba, illa kunna alaikum shuhudan, face sai mun kasance masu halartar wannan sha'anin ko ƙur'anin ko aikin, id tufiduna fi, yayin da kuke kwarara cikin wannan lokacin da kuke wannan aiki. Da aikin da zaka yi sai Allah ya sani. Wannan da ana tabbatar ma da Allah yana ganin ka. Dalili kuma hadisin ya wa dalilu min as-sunnah, dalili as-sunna hadithu Jibril, shine hadisin mala'ika Jibril da ke cikin Muslim al-mashhur, wanda ya shahara. Anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yadda ya ce, bainama nahnu julusun inda annabi sallallahu alaihi wasallam data yawmi, ya ce wata rana muna zaune a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tala alaina rajulun shadidu bayad ath-thiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura alaihi atharu as-safar wa la ya'rifuhu minna ahad. Sai ga wani mutum ya bullo mana, shi mutumin tufafinsa farisal, don da gani da tufafi farisal bai da tufa gaba daga nesa yake ba, tunda a ƙasa ake tafiya ko akan abin hawa. Yanzu ka taho daga abin hawa, daga misali daga Bichi, tunda babu kwalta, ƙasa ce, ka taho ko abin hawa ko a ƙasa ce, kayan ka bai da ta yi ƙura ba. Amma kana ganin mutum da rigar safara tas kamar yanzu ya sata, kaga yana nuna inda ya taho ba nisa kenan. Sannan yana da tsananin farin gashi, gashin nasa babu ƙura, dan hazo bai bata mai kai ba. La yura alaihi atharu safari, ba a ga wani alamar tafiya a tare da shi ba. Bayan wannan kuma la ya'rifuhu minna ahad, duk cikin ba wanda ya san shi. Kaga dan unguwa ne, ya kamata a san shi. In kuma daga nesa yake, ya kamata a ga datti a jikinsa. Dala ba haka ba? Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zo na gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jinke da cinyoyin guyonsa a cikin guyoyinsa.
Wa wada'a kaffayhi ala fakhidaihi, ya dora hannayensa akan cinyoyinsa. Wa kana, sai ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci, menene islam? Sai ce islam. Fakala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce al-islam, abin da yake shine musulunci, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Kaga shine shaidawa ba bisa cancanta sai Allah, sannan shaidawa annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da tsaye da sallah da ba da zakka da azumin Ramadan da zuwa aikin hajji in ka samu damar tafarkin zuwa. Kana sai ya ce sadakta, sai wannan mutum ya ce kai gaskiya. Shi ko mai ruwayar hadisin Umar dan Khattab sai ya ce fa ajibna la, sai yake ba mu mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, gashi tambaya sai kuma sai ya ce gaskiya ne. Ya tambaye shi kuma ya ce ya faɗi gaskiya, alamun ya sani kenan. Qala, sai ya ƙara cewa fa akhbirni anil imani, ba ni labari menene imani. Sai ce an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Imani da Allah, ka imani da mala'ikun Allah, da littafan Allah, da manzannin Allah, sannan ka yi imani da ranar lahira, sannan ka yi imani da kadara mai kyau ko mara kyau, dan kowace na iya samun ka. Qala, sai ya ce sadakta, kai gaskiya. Qala fa akhbirni anil ihsan, ka bani labari game da al ihsan. Qala an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shine ka bautata wa Allah kamar kana ganin sa. In ka kasance kai baka ganin sa, to shi Allah din ai yana ganin ka, kuma shine zai saka ma. Kaga sai kai mai kyau. Da haka ba yadda zai ka zo kai addini yadda ka ga dama kuma ka ce Allah zai saka ma. Sai ka yi shi kamar yadda Allah ya ce a yi shi, sai ka yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Tambaya ta gaba sai ya ce fa akhbirni an sa'a, ban labarin yaushe da tashin alkiyama. Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya game da tashin alkiyama bai kai wanda ya tambaya sani. Ma'ana annabi sallama bai kai mala'ika Jibril sani, don mala'ika Jibril shi ya shi ya mai tambaya. Waye tambaya? Manzon Allah. Isa ce mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya game da ranar tashin alkiyama bai kai wanda ya tambaya sani ba. Kaga manzon Allah ya san waye, saboda wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Yasaluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta wa yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. An gane ba ne sanar tashi alkiyama sai wa sai Allah. Wannan iya daga cikin gaibin da Allah bai sanar da manzanninsa ba. Da haka an dai sanar da Annabi sallama alamominta, amma ba wanda ya san ranar da za a tashi alkiyama sai wa? Sai Allah. To inda yan bid'a suke faɗuwa, sai Qur'ani ya sauka, manzon Allah ya isar da Qur'anin nan a haka, su kuma sai suke ganin hakan ba daidai ba ne. Kaga wannan jayayya ne da Ubangiji. Allah shi yafi kowa sanin daidai, ya saukar da maganar a haka. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yafi kowa sanin wannan maganar ta daidai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan su kuma sai sahabbai, duk sun tafi akan haka. Sai ga wani dan bid'a a wannan zamanin ya zo ya ce ba haka ba ne. Allah ya ce annabi bai san gaibu ba, kai kuma ka dage ka ce ya sani. Ba haka Allah ce ya fada ba, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya musu baka mallakawa kanka cutuwa ko amfani. Ka faɗa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Ka ce musu da na san gaibu, da ka san gaibu, da ka ƙara yawan alkhairi. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Kaga nan ya ce la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ban mallaka kai na cutuwa ko amfani sai iya abin da Allah ya so. In Allah ya so abu kaza ya cuce ni, sai ya cuce ni. In Allah ya so abu kaza ya amfani ni, sai ya amfane ni. Shi da illa ma sha Allah. Kuma da na san gaibu da na ƙara alkhairi. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Matsayina shine ni mai gargaɗi ne, mai bushara ne ga wanda suka yi imani. Kaga nan gurin ai bai san gaibu ba.
Kuma Allah ya faɗa, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Da ya musu ya ma'aikin Allah, shi ba aka ce faɗa, duk cikin sammai da ƙasai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kuma ba su san ranar da za a tashe su. Duk wani ɗan adam ba wanda ya san ranar tashin alkiyama. Shine as-sa'a din. Da aka sai su ɗauko ma wata aya su ce wai a alimul ghaibi fala yu'hiru ala ghaibihi ahada illa man ittada min rasul. Ai da mu ba ma inkarin cewa Allah yana sanar da manzanninsa wasu waɗansu gaibobi. Daga lokacin da ya sanar da su wannan gaibobin, mu a wajenmu ne yake gaibi, amma su tunda Allah ya sanar da su ba gaibi ba ne a wajensu. Shi sa malamai suka ce akwai gaibi mutlak, akwai gaibi muqayyad. Gaibi mutlak shine gaibin da Allah ya bar sanin sa a wajensa, bai gaya wa kowa ba, kamar ranar tashin alkiyama, sai dai alamu. Gaibi muqayyad shine gaiboban da aka sanar da annabawa. Misali, an sanar da annabawa alamomin tashin alkiyama. Ba dan Allah ya sanar da su da ba za mu gane kaza da kaza da kaza tashin alkiyama ba, sai iya wanda Allah ya sanar. To amma su in bid'a a wajen su, ka ɗauki matsayin wannan sanin gaibun na Allah ka ba manzala sallama shine ƙauna ga annabi. Kaga wannan jayayya ce da Allah, domin da Allah da annabi ba abu ɗaya ba ne, abu biyu ne. Allah Ubangiji ne, manzon Allah kuma bawa ne manzo. Kaga ba su taɓa zama ɗaya ba. Sai zo su ba a raba Allah da annabi, wanda Qur'ani ya raba, kalmar shahada ma ta raba. Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raghibuna. Da a ce sun gamsu da abin da Allah da manzansa suka ba su. Wa qalu hasbunallah, kaga nan ba ce wa rasuluhu ba, saboda hasbunallah, Allah ya ishe mu mu dogara da shi, ko ba a dogara ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah, ba a dogara ga annabi. Shi sa Allah ya ce wa tawakkal ala al-aziz rahim, wani gurin wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Wanda ake dogara da shi shine rayayyen da baya mutuwa. Annabawa ko dukan su, hatta annabi sallallahu alaihi wasallam, duk suna mutuwa. Dan Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma ko masu mutuwa ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta. To ka gani, ya ce ba mu san yawo wannan dan adam zai dawo ba. Idan kai ka ɗauka, idan kai ka rasu, to su za su ci gaba da rayuwa ne? Za su dawo ne? Za su dawo ba. Kaga annabi sallama zai to ba a dogara ga kowa sai ga wanda yake rayayyen da baya mutuwa. Ba a dogara ga kowa ko sai wanda baya bacci baya gingine. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah bai gingidi bai bacci, amma annaba suna gingidi suna bacci. Naka ba a dogara da su. Shi sai ce wa qalu hasbunallah. Dan Allah an rabe ko ba rabe ba? Sai ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Kaga nan ba rabe ba, amma wajen kwaɗayin rahama da kwaɗayin alkhairi ga gurin Allah kaɗai ake, sai aka ce inna ilallahi ragibun, ba ce inna ilallahi wa rasulihi kaza ba. Yala mun gane? Kuma ita kalmar shahada ta za ka yi ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Ashe hatta annabawa ba su cancanci a bautata musu ba. Hatta annabawa su ma bayi ne masu bauta, bayi ne da suka fi dukkan bayi daraja, amma dai suna cikin bayi ko su ma bauta suka zo yi. Shi ku Allah bai bauta sai dai a bautata masa. To haka nan ma an bambance Allah wanda za a bautatawa ne, annabi wanda zai bauta Allah ne. To ina suka haɗu? Shi sa an ka zo wajen shi sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rasulullahi, manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi da saƙon addini. Kaga annabi ko ba zai aiki Allah da saƙon addini ba. Kaga akwai bambanci. To wannan dole a bambance. Wajen bambance wannan to shine abin da ba sa so. Kun san me yasa ba sa so? Saboda su wannan da ya ƙarshe wannan matsayin ɗauka za su yi su ba wa shehunansu. Da haka in suka ce annabi ya san gaibu, ba wai suna faɗa da kai ba ne dan ka ce annabi bai san gaibu. A'a, tunda aka ce annabi bai san gaibu ba, ka san Shehu ma bai san gaibu ba. To su abin da ba su yarda da shi ba kenan. Muna gane ha? To wannan kuma irin wa'azin ba za su so shi ba.
Wanda dole ne ka gaya mutane Allah shine kaɗai ya cancanci a ɗauki duk wani nau'i na bauta a kai masa. Manzo Allah sallama san sa ake kuma a mai da'a. Saƙon da Allah ya bashi a karɓa daga gurin shi, a bi shi kuma a ƙaunace shi. Amma saƙon da ya zo da shi kuma, wa za a bautatawa? Shi da ya zo da saƙon za a bautatawa? A'a, ubangijin da ya aiko shi, shi za a bautatawa. To ba sa son wannan. To amma ba da ya dole sai mun fara, saboda shine addini, shine gaskiya. Annabi daban, Allah daban. Allah Ubangiji ne, bautata masa ake. Manzan Allah sallallahu alaihi bawan Allah ne, manzan Allah ne, shi Allah zai bautatawa. Amma sai dai ka sani duk cikin bayin Allah ba kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yafi kowa kima, yafi kowa daraja, sallallahu alaihi wasallam. Qala fa akhbirni an amaratiha. Yace ga yamin alamomin tashin alkiyama. Sai ya ce an talidal amatu rabbataha, shine baiwa ta haifi uwar gijiyanta. Ɗaya kenan. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ya daga cikin tashin alkiyama za ga mutanen da suke tsarara, ana mutanen da suke babu da takalma, tsarara, talakawa, ana mutanen da ba komai ba, ri'a ash-sha'i, mai masu kiwon awaki, yatatawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa wajen gini, din daga wani babban gini nasu. An gane? Kala, bayan wannan magana, thumma talaqa falabistu maliyan, sai mutumin nan ya tafi, yana tafiya sai muka dan zauna dan lokaci kaɗan. Thumma qala li ya Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya kai Umar, atadri man sailu, ka san waye wancan mai tambayar? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace a'a, Allah da manzansa ne suka sani, amma ni ban san wane ne ba. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innahu Jibril, lalle shi wancan mutumin mala'ika Jibril ya zo a surar ɗan adam, atakum, ya zo gurinku, yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku addinin. Wannan na mace ana iya fahimtar addini ta hanyar tambaya da amsa. Shi yasa in kai tambaya, muna gane, to in kai tambaya to wani kuma zai karu. To kaga dai ihsani shine ka bautata wa Allah kamar kana ganin sa. In kai baka ganin sa, shi yana ganin ka. Da kuma Allah a komai yana son kyautatawa, Allah yana son ihsani. Akwai hadisai da dama da suke magana akan ihsani, amma bari karanta mana hadisin Muslim, hadisin Shaddad ibn Aus. Shaddad ibn Aus yake cewa thintani hafiztuhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abubuwa biyu na kiyaye su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa inna Allah ta'ala kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah ya rubuta kyautatawa akan dukkan komai da komai. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, in zaka kashe, ma'ana misali mutum ya yi laifin da shari'a za ta kashe shi, don za a kashe ki, a kyautata wannan kisan. Wa idza dhabhtum, in za ku yanka abinci, dabba na sallah ne, na layya ne, na morewa ne, an samu wadata, to in za ku yanka, fa ahsinu dhabha, ku kyautata wannan yankan. Ta za a kyautata? Wal yuhidda ahadukum shafarata, shi wanda zai yi yankan ya wasa wukarsa, abinda za ka yankan da shi ka wasa shi. Wal yurih zabihata, dan ka sauƙaƙa ka hutar da wannan abin yankan naka. Kar ka zo kana ta wani dirdir, a'a, mai kaifi za ka samu kana yanka, shi kenan an yanka, jini ya zuba, rai ya fita da sauƙi, ba sai ka mai azaba ba. Kaga wannan kyautatawa ce. Muna gane ha? Bari mu karanta hadisin Bukhari wanda yake mu'allak ne, amma Imam an-Nasa'i ya wassala da isnadi sahihi, cewa daga Abu Sa'id al-Khudri annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan aslama al-abdu fa hasuna islam, idan bawa ya musulunta sai ya ihsani wajen musulunci, ya kyauta musulunci ne da gaske, yukaffiru Allahu anhu kulla sayyi'atin kana zalafaha, Allah zai kankare masa dukkan wani mummunan aiki da ya aikata. Kaga lalle wannan. Sannan wa kana ba'da dhalika al-qisas, sannan za a yi kisasi. Me kisasi? Shine al-hasanatu bi ashri amsalha ila 700 da'fin.
Daga nan Allah zai zo idan ka kawo kyakkyawa ɗaya, bayan fa da Allah ya kankare ma zanuban ka da ka kyautata musulunci, kaga ba zunubi kenan. In ka kawo guda aiki ɗaya, sai a ninka ma shi gida 10, kuma za a ci gaba da ninka ma shi har zuwa 700. An gane? Wasayyi'atu bimithliha, amma in mummuna kai bayan kai musulunci, to kwatan kwatan sa za a baka. Kai mummuna ɗaya, ɗaya za a baka. Illa an yatajawaza Allahu anha, sai dai Allah ya riga ya yafi. Allah mun gane? To duk abin da zaka yi, ka yi shi da gaske akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son shi. Da Allah mun gane? Ayoyi da dama sun yi magana akan ihsani. Al-aslu thalith, asali na uku. Ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asali na uku da mun ci al-usul thalatha ko? Da mun zo asali na ƙarshe. La'alla mu iya gama littafin kafin azumi in ba mu fashi ba. Da zai yi ma mu gama shi kafin azumi, to da na dage mun yi littafin, amma dai in Allah da za mu gama. Inda mun zo asali na uku. Ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shine sanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Shine annabi, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Abdullahi, shi kuma Abdullahi dan Abdul Muttalib, shi kuma Abdul Muttalib dan Hashim. Wa Hashim min Quraish, shi kuma Hashim daga Quraish. Wa Quraish min al-Arabi, shi kuma Quraish daga Larabawa. Wal Arabu, shi kuma wannan Larabawa min zurriyyati Isma'il ibn Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyyina afdalus salati wassalam. Daga annabi Isma'il, zurriya annabi Isma'il. Muna gane ha? Salati da amincin Allah ya tabbata gare shi da annabi. Walahu min al-umri, manzo Allah yana da shekaru 63 sana, shekara 63. Minha 40 qabla an-nubuwa, yayi shekara 40 kafin a bashi annabta. Wa 23 nabiyyan wa rasula, yayi shekara 23 a matsayin annabi ko manzo. Nubbi'a bi ikra wa ursila bil muddathir. Muddathir mana an mai da shi annabi da aka fare wahayi da ikra. Malaika same shi a cikin kogo, ya ce ikra, ya ce ma ana bi qari. Ya kama shi ya matse shi, ya ji wahala, sai ce ikra har sau uku. Daga nan aka sako masa da me, kamar da yake cikin Bukhari cikin kitabu Bada'il Wahyi ko, sai ce ikra, sai ce ma ana biqari, ikra, ma ana biqari, ikra, ma ana biqari. Daga nan sai aka saukar da aya 5 cikin suratu Ikra. Muna gane shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaqa, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Shi yasa aka ce ita wannan al'ummar in kana cikin ta dole ka kai karatu. Suka ce nahnu ummatu ikra, mu al'ummar kai karatu ce. Da haka dole ne kullun ka ringa karatu, saboda in ba karatu akwai mugayen malamai, akwai ulama usul wanda akan sun zuciya suke gina mutane. Da haka in kai karatu kuma kana da rariya da zaka tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Yanzu malam, a hankalce kai amfani da tunaninka, duk bayan Allah wa Allah ya fi so? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah yake bashi yafi na kowa. Duk annabawa gaba ɗaya akwai wanda ya zo da kwatankwacin da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Kaga annabawa ma ba su kawo ba. To dan Allah za a samu wani mutum daga baya shi kuma ya kawo abin da ya fi na annabi? Amma kana jin za su faɗa su ce salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya annabi ya zo da shi. Salatul fati ba a same shi ba sai bayan wafatin annabi da shekara 1400 da wajen 60. Amma wai wannan salatul fati din ya fi salatul Ibrahimiyya. Dan Allah akwai hankali a nan gurin? To sannan wannan salatul fati din saboda kimarsa daidai yake da Qur'ani sau 6000. Eh mana, yana na cikin Jawahirul Ma'ani, ba sharri ba ne. Dan Allah yanzu a ce to wai wannan idan ka Musa wannan sai a samu tsagiru ko zage ka. Akan wannan suke gina gaba da Ahlus sunna. Laifin Ahlus sunna a gurin ɗan ɗariƙa laifi ɗaya ne.
Shine Ahlus sunna ba su yarda da wani shehi ba. Su abin da suka yarda shine ana gudanar da addini ne a ƙarƙashin Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Su kuma a'a, su suna ganin shehunan su ma za su iya shar'antawa dan suna kawo shari'o'in irin nasu su karɓa. In kai magana a zazzage ka. A ringa faɗar magana fa da kowa sun ƙarya ce. Yanzu nan taro suka yi a Katsina kwanan nan. Amma suka ce wai Shehu ya bayyana a gurin. Dan Allah ku jo ta ƙarya. To kaddara ma Shehu ya bayyana, to sai me? A ina a shari'a aka ce in Shehu ya bayyana wannan matsayi ne? A ina ga faɗa? Da abun arziki ne bayyanar, da har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi yana bayyana. Da Abubakar da Umar da Usman sun ba mu labarin cewa ai bayan manzon Allah ya wafati yana bayyana mana. Dan Allah sun ta mana? Sai a samu wani mutum ɗan ƙarshen zamani kawai ya ce shi an bayyana. In ka ce amma ƙarya in baka yadda ba shi kenan kai laifi. Wallahi tallahi ƙarya suke. A yi ma ƙarya wai in baka yadda da wannan ƙarya ba wai shine kai laifi. Ni ban taɓa ganin inda ake haka ba. Sai addinin yan bid'a. Allah shi da mu. Wa baladuhu Makka, garinsa shine Makka. Ba'athahu Allah bin nidarati an shirki wa yaɗu ila tauhidi. Allah ya aike shi da ya gargaɗi, sannan yana kira zuwa ga tauhidi. Dalili faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda yake iya lulluɓa, kun miƙe, fa anzir, kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake shi, war ruja fahjur, gumaka ka kaurace musu, wala tamnun tastakthir, kada ka yi kyauta dan ka nemi ƙari, wala rabbika fasbir, game da Ubangijinka kuma ka yi haƙuri. Ana Allah yana ba shi haƙuri saboda in ka ɗauki nauyin wannan da'awar sai ka yi haƙuri. Shi yasa za ga Allah yana taba manzon Allah haƙuri, ko dai ce fasbir ko ya ce wasbir. Shi ne za ga gardawa sun ce wasbir guda bakwai ne, sai su ce mai bakun bakwai kenan. Kirgin su ne bakwai, ga biyu ga biyar, nawa kenan? Bakwai. Shi kuma wancan fasbir shi kuma 11 ne, sai su ce yaƙin yawon ɗin 10, alif ɗin ɗaya. To sannan kuma akwai fasbir guda biyu da wasbir guda, a fasbiru da wasbiru guda uku. In kana nan 23. Duka Allah yana cewa annabi yayi haƙuri, yayi haƙuri. Ba su ne kadai ayin haƙuri ba. Haka Allah yake ce mai yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Da Allah ya ce walaqad kadzdzaba ar-rusul min qablika fasabaru ala ma kudzibu. Nan ma Allah yana ce mai yayi haƙuri ne. An ƙaryata manzanni da suka zo kafin kai, suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi. Wa udu, aka cutar da su kuma suka haƙura, hatta atahum nasruna, har da taimakon, har sai da taimakon bai zo musu. Dole ne za a cutar da kai akan wannan harkar dawa, za a ma sharri, za a ma kage, za a ma kazafi, za a cutar da kai. Amma duk wanda suka yi ma, ko Ahlus sunna ne ko ɗan bid'a ne, ana nan lokaci na tafiya da tafiya sai ganka a saman su. Me yasa Allah ya dora ka a saman su? Saboda su ƙarya suke, da kuma kan gaskiya kake. Shi yasa ba duk mutumin da aka zo aka ce masa halin, aka ce maka yayi kaza ba ne zaka yi da a sai ka nemi dalili. Ko a ce halinsa ne kaza kawai kai da sai ka yi dalili. Domin mutane suna ɓata mutum ne gwargwadon yadda suke kinsa, wasu kuma suna gyara mutum ne gwargwadon yadda suke son sa. Amma dai ka sani, in dai sharri aka yi ma, to wata rana sai ka zama abin sha a gurin wannan mutanen. Kar ka zo ga mutum yana da awa, wato yana samun ko yana rayuwa, yana samun kima, yana samun daraja, ka ɗauka wai haka kawai ya taso, wai hanyar babu wani tuntube. A'a, hanya ce mai tsananin gaske. Wani ma tare kake, kyautata masa kake, amma hasadarsa sai ta hau kanka. Dala mun gane? Wani tare kuke mu'amala, amma shine jagoran aibata ka. Shi sa mutane da yawa in ka zo kai mu'amala da su sai a ce dama to ya na ga wani ya mun mu'amala iri kaza, da fa an ce kaza ne shi. Haka mutane suke. Shi sa Muhammad ibn Sirin yake cewa duk duniya ba mutumin da zan yi wa hasada. Yace wanda zan yi wa hasada ko dai dan wuta ne ko dan aljanna ne. Yace idan dan aljanna ne, na zo ina dan aljanna hasada akan ni'imar duniya, Bayan ga wata babban ni'ima can tana jiransa, ita kuma ya zan yi da ita? In ka mai akan hasadar duniya, to aljanna zai shiga. To ya zaka kuma da ni'imar aljanna da zai shiga? Yace ko kuma dan wuta ne yanzu, wanda wancan bala'in na wuta yake jiransa, ina shi ina mai da zan mai hasada dan wannan jin daɗin na duniya? In bar shi ya gama je a sa shi a cikin azaba mana. To me na hasada? Shi yasa aka tambayi manzo Allah sallama a hadisin Ibn Majah, aka ce ayyul muslimina afdal, a cikin musulmi waye yafi falala? Manzo Allah ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisan, duk wanda ya zama mai wankakkiyar zuciya, mai gaskiya harshe. Sahabbai suka ce saduqul lisani na arifu, mun san waye saduqul lisani, faman mahmumul qalbi, waye mai wankakkiyar zuciya? Manzo Allah ya ce huwa taqiyyun naqi, shine wanda zuciyar akwai tsoron Allah, sannan tana tsaftace, babu wata cuta a cikin sa. La ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. Zuciyar da ba ƙoƙarin yin zunubi a cikin ta, ba ƙoƙarin yin zalunci a cikin ta, babu ƙoƙarin yin hasada a cikin ta, babu ƙoƙarin kullatar wani musulmi a cikin ta. La ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. Shine kowa a ce zuciyarka baka da burin yin zuba, ka ƙoƙarin yin zunubi ko zalunci ko yi wani hasada ko kullatar wani. In ana ma wannan abin da zaka yi shine kai haƙuri. Shi yasa na kawo mana wancan ko bakun da mai da in kasa so aramomi haka suke tsara komai. Inda zan muku tambaya in ce ayoyin da suka fara da shinun da shin mai ruwa guda nawa ne? Ayoyin da suka fara da shin mai ruwa a Qur'ani guda nawa ne? Wani ya faɗa in bashi littafi sati mai zuwa. Aya ce ta fara, amma harafin da ta fara da shi shine shinun, shin mai ruwa. Ba ka ake cewa ba? Guda nawa ne? Ko ba aramomi a gurin ne? Guda ɗaya wace ce? Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuh. Kun yadda guda ɗaya ce? Kun yadda? A ba da shinun ta fara ba. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Abu ku faɗa da dan ba kawai kowa ce wacce ya sani yake faɗa. Kaga ba ku ci jarabawa ba. Akwai saura ko babu? Biyu ne ko akwai saura? To bari in ci ko ni ma guda biyu. Akwai shakiran li an'umi. Akwai shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kaga su huɗu ne. Don ne kawo na biyar yana da littafi. Su huɗu ne, ba na biyar. To ayoyin da suka kare da shinun kuma guda nawa ne? Su da shinun da shin mai ruwa suka kare guda nawa ne? Aha. القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش. Kaga sinin ne sai li ila fi Quraish. Shikenan su guda biyu. Wagawashi dai wagawas, amma dai ba wagawashi ba. Allah shi da mu. Ba wahala. Haka za ga gardawa suna yi. Wannan yana sa yanzu kaga wancan mai wasbiru da fasbiru, sai ka riƙe su waɗanda su ne masu guda bakwai. Wasbiru wanda ya fara daga suratu Yunus, in ka riƙe su shikenan. Amma ba ma tadabburin Qur'ani, kowa kawai rayuwarsa yake yi. Wa ma'ana qum fa anzir, ma'anar da Allah ce qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, yunziru an shirki, ai yana gargaɗi game da shirka, wa yad'u ila tauhid, yana kira zuwa ga me? Kada ta Allah. Wa rabbaka fakabbir, ay azimhu bit tauhid, ubangijin ka ka girmama shi ta hanyar kadaita shi. Wa thiyabaka fatahhir, da aka ce tufafin ka tsarkake shi, abin da ake nufi tahhir a'malaka an shirki, ka tsarkake ayyukanka daga shirka. War rujza fahjur, malam ya ce abin da ake nufi ar-rujuz a nan shine al-asnam, gumaka. Wa hajraha tarkuha, kaurace mata kuma shine kabbatta ba kai ba bauta mata. Wal bara'atu minha wa aliha, sannan kai bara'a ga dukkan wani gunki da kuma ma'abuci gunki din.
Akada ala hada 10 sinin, manzo Allah sai dai shekara 10 akan wannan da'awa. Ya da'u ila tauhid, yana kira zuwa ga tauhidi. Shi yasa ba za a taɓa barin tauhidi ba. Za a ga shehunai su mutu, a je masallacin su a binne su bayan haramun ne. Shi yasa Albani wani littafi ko Tahdhiru Sajid min ittikhadil quburi masajid, gargaɗin mai sujuda game da riƙar kabari a matsayin wurin sallah. Wa ba'da ashri urija bihi ila sama, bayan a shekara ta 10 aka ɗauke shi aka yi mi'raji da shi zuwa sama. Wa furidat alaihi salawatul khams, aka farlanta masa salloli guda biyar. Wa salla fi Makkah thalatha sinin, ya salla a Makka shekara 10. Wa ba'daha umira bil hijrati ila al Madinati, daga nan aka umarce shi, wato daga Makka aka umarce shi dan hijira daga Makka zuwa Madina, sai dai shekara 13 yana sallah. Wal hijratu, abin da ake nufi da hijira, al-intiqalu min baladi shirki ila baladi al-islam, shine ka ciru ka bar gari na shirka ka tafi garin musulunci. Wal hijratu faridatun ala hadhihi al-umma min baladi shirki ila baladi al-islam. Hijira wajibi ce, farilla ne akan wannan al'umma ka tashi daga garin musulunci kaga kafirce ko ba garin musulunci. Wa hiya baqiyatun ila an taquma as-sa'a, sannan tana nan a matsayin ta na wajibi har ranar tashin alkiyama. Wad dalilu, dalili akan wannan faɗin Allah ta'ala: innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Lalle waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu suna masu zaluntar kansu, za a ce da su: cikin me kuka kasance ba ku yi hijira ba? Sai su ce mun kasance raunana ne a bayan ƙasa. Ba ku yi addini ba, ba ku yi abin da ya kamata ba, sai su ce mun kasance raunana ne a bayan ƙasa. Kalu, sai mala'iku sai: alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Shin ƙasar Allah ba ta da yalwa ne? Duniyan nan ba ta da yalwa ne? Ba ku yi hijira a cikin ta ba? Sai Allah ce fa ulaika ma'awhum jahannam, ba annan makoma su ita ce wata jahannam, wa sa'al masira, makoma ta munana, saboda ba su yi addini ba, su kaɗe ta Allah ba, saboda tunanin cewa su masu rauni ne. Tunda kuna da rauni a ƙasar kafirci, ku tashi ku tafi ƙasar musulunci ku yi addinin ku. Amma sai Allah ya ce illal musta'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, sai raunana daga cikin maza da mata da yara. La yastati'una hilatan, ba za su iya dabarar guduwa ba, wala yahtaduna sabila, kuma san hanya ba. Fa ulaika, su annan, asallahu an ya'fu anhum, da sannu Allah zai musu afwa, kana Allahu afuwan gafura, Allah mai afwa ne, mai gafara. Saboda Allah yana ba da uzuri, amma ba Allah ba zai baka uzuri ba sai ka zama da gaske kake yi. Muna gane kamar matsalolin Najeriya ne, wasu shugabanni su ce ba za su iya ba. Yadda ake kashe mutane ana sace su, sai a ce ba za su iya ba. Abin da yasa kaga suna cewa ai sulhu da yan ta'adda, ai shugabanni ne suka fi ɗau suka ki gudanar da responsibilities su. Asali abin da Qur'ani ya nuna shine duk wanda aka kama shi yana ta'addanci, yana kashe mutane, yana barna, hukuncin sa kisa. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور. Ya kasu za a sai dai in sun tuba sun ba da makamansu sun daina. Kaga wannan shine asali. Addinin a dokar ƙasa ta ba kowa fundamental right. Section 33 ya ba kowa right to life. Section 45 ya yi magana akan duk wanda ya breaching right wani, a breaching right ɗinsa. Akwai doka akan kidnapping, akwai doka akan terrorism, akwai penal code, akwai criminal code. Duka waɗannan suna prescribing yadda za a yi maganin mutanen nan. Kaga ashe asali shine a yaƙe su, a yi maganin su, ana su tayarwa da mutane hankali. Da matan da maƙiyanmu ne suka saita mana, su kuma shugabanninmu suna jin tsoron maƙiyanmu, da haka ba za su iya dagewa su yi maganin wannan matsalar ba. Mai asali shine a yaƙe su. To masu kira da cewa a zo a yi sulhu, su kuma gazawar shugabannin su ɗauki wancan matakin, sai suke ganin a yi sulhu don a samu me? Don a samu sauƙi. To in an yi sulhun, ‘yan ta'addan suna dainawa?
In an yi sulhu da su a nan garin, sai su koma wancan garin. In an yi sulhu a nan, sai koma wancan garin. Dan haka burden ne da responsibility akan shugabanninmu, lalle su maganin mutanen nan. In ba su ba, ai za a je lahira. Ɗan ta'addan nan ba wanda suka isa su kashe sai wanda kwanansa ya ƙare. Amma duk wanda kwanansa bai ƙare ba, za su kashe shi ba. In kuma sun samu sa'a sun kashe wani, to za a je ranar alkiyama kuma Allah maɗaukin sarki ba zai bari ba. Kuma shugabannin da suka ƙyale su suke yin wannan barna, wallahi Allah ba zai ba su. Domin constitution yayi maganar cewa yana sama da kowa kowa. Subsection 2 yana cewa kowa, subsection 1, 2, 3, abin da suka nuna constitution yana sama da kowa. Kowa yana aiki ne a ƙarƙashin constitution, har shugabanni. Sannan duk wata doka da ta zama ta ci karo da constitution, wannan dokar ta tashi daga aiki. Wannan shine abin da section 1 ya contemplating. To kenan wanda mai kyau nawa shugabanninmu dole ne su yi aiki da constitution. To sun ƙi, sun ƙi su. To shi kansa sulhun idan an yi, in sun yi a Nasarawa sai su koma Ungogo. In an yi sulhu da su Ungogo, sai su koma Bunkure. Daga Bunkure sai su koma Tsanyawa. To me amfani sulhu? An daina kashe yan ne, an koma ana kashe yan nan. Na kashe shugabanni dole su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su. Ni kullum abin da ke bani mamaki, shugabannin Najeriya sun yadda su amfani da addini su samu mulki, saboda sun san addini yana da kima, yana da daraja, amma ba su yadda cewa kuma wajibi ne su bi dokar addinin ba. Yanzu ku gana wata dambarwa akan wani Amupitan, aka sunan shi ko shugaban INEC, wani Dr. Aliyu Tilde ya yi rubutu akan Christian genocide da shi Amupitan din ya rubutu a kansa. Shi sa yake cewa wai "A glance at ana Amupitan's legal brief". Ina jin haka takardar take, in ban manta ba. Ya faɗi irin maganganun da ya faɗa cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Dan Allah, so ake kashe a Najeriya? Musulmi ba ake kashe. A kama 70, kisan wulakanci, a ƙona mana abinci, a ƙona mana gida, a ƙona mana gona, a ƙona mana mutane. Ko satin nan an ƙona motoci, a kashe wanda aka ga dama a cikin. Amma wai sai a ce wai kisan ƙare dangi ake kiristoci. Kisan ƙare dangi ake kiristoci ko ake yi wa musulmi? Amma wannan mutumin yana daga cikin wanda suka kai korafin cewa ana wa kiristoci kaza. Sannan kuma shugaban ƙasa ya ɗauko shi ya bashi shugaban INEC. Dan Allah, wannan zai musulmi adalci? To tun da cewa shugabanni ba sa aiki da constitution, section 42 ya yi magana akan discrimination. Kar a nuna bambanci don mu 'yan arewa ne, ko don musulmi ne, ko don mu kaza ne, ba bambanci. A ba mu equal treatment. Mutumin nan professor ne, sannan SAN ne. Shi kaɗai ne professor SAN. To tun da shi ba zai iya mana adalci ba, ya tsane mu, baya son mu. Wato kafir, wato krista ne mai tsananin gaba ga musulmi. Allah ya gaya mana: "Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar." Wannan abin da ya a fili, to gaban da yake kullace da ita a cikin zuciyar mu tafi, a cikin zuciyarsa tafi wannan. Domin kafirai ba sa san mu. Shi kuma wannan yana da tsananin gaba a gare mu, amma kuma sai aka ɗauko shi aka ce shi zai jagoranci al'amuran. Dan Allah, akwai adalci a nan gurin? Abin da zai baka mamaki, wai har yanzu ƴan arewa musulmi ba su gane me ake musu a cikin gwamnatin nan ba. Ba su gane ba. Mun je mun an kai korafi cewa ba ma buƙatarsa saboda ba zai mana adalci ba. Yanzu ko kotu ce, alƙali ba zai ma adalci ba. In kai raising magana cewa kana ganin alƙali ba zai ma adalci ba, za a canja ma kotu. To mu ma wannan JO Amupitan, haka sunan shi ko? To shi din mun san ba zai mana adalci ba. Shin shugaban ƙasa ya kawo shi ne dama don kar ya mana adalci? Shin dama shugaban ƙasa bai wa 'yan ƙasan nan ayyukan da za su ƙara zaɓarsa ba, sai an kawo wanda zai mana rashin adalci? Idan shugaban ƙasa da jam'iyyarsa da al'ummarsa sun san sun gudanar da mulkin Najeriya akan adalci, wallahi ba sa buƙatar sai sun kawo wanda ba zai mana adalci ba. Su kawo wanda zai mana adalci, za a zaɓe su. Amma su sani sai in sun yi daidai. Sannan ku kuma talaka, abin da ya kamata ku kalla, ai ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. An yi Muslim Muslim a 2023, haka ne ko ba haka ba? In an muku adalci, an yi muku abin da ya kamata, ku to ƙara zaɓar su.
In ba su yi muku adalci ba, sun cuce su, sun lalace yankinku, sun cutar da ɓangaren ku, to ku kuma ku nuna musu a ranar zaɓe, su ma su gane cewa ga abin da suka yi muku, kuma kun yi musu wannan abin da fa ba wani matsala a ciki. Kun yi amfani da Muslim Muslim, kun samu mulki, fine and good. Su musulmin da suka tara muku wannan ƙuri'un sai su je su yi nazari su ga wannan Muslim Muslim ɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai mu ƙara fitowa mu zaɓe su na su ci gaba da yin wannan aikin. Amma in mun fahimci cewa zaluntar mu suka yi, in mun fahimci cewa gaba da ƙiyayya suka nuna mana, in mun fahimci cewa ba ruwansu da Muslim Muslim sai dan a ci zaɓe, ba dan a kyautata mutane ba, to nan kuma sai mu sa ƙuri'a sai mu kayar da su. Me abin wahala a ciki? To amma mutum an kawo shi mun ce ba masu, saboda ba zai mana adalci ba, ba yadda za a yi mana adalci. Wallahi wannan gwamnatin mamaki take ba mu ma kawo ta 'yan arewa, gwamnatin mu ce mu kawo ta, amma aikin mu kawo ta, amma wato sun ɗauke khairatin sun mana da la'ilu. Wani abu da zai baka mamaki, duk fa inda aka cire namu a mukami, ko dai a sa Bayarabe ko a sa Kirista. Da aka cire shugaban jam'iyya, Kiristan arewa aka sa. Da aka cire ministan tsaro, babban ministan tsaro, Kiristan arewa aka sa. Muna gane? Da aka cire shugaban INEC ɗan Bauchi, Professor Yakubu ko, sai aka kawo mana wanda Bayarabe ɗan kudu Kirista, mai gilli, mai gaba da ƙiyayya da musulmi, wanda baya son mu. Yadda baya son mu, mu ma ba ma son sa. Yadda baya son mu, mu ma mu yadda da shi ba. In dai shugaban ƙasa adali ne, to wannan mutumin ba mu yadda da shi ba. In ko ba a cire shi ba, ku sa wannan a kunnen ku cewa ba ku da kima, ba ku da daraja a gurin gwamnatin nan. Duk mutumin da ya nuna baka da kima, baka da daraja, to kai kuma ya kamata ka nuna mai kana da kima, kana da daraja. Amma in dai an yi appreciating zaɓar wannan gwamnatin da muka yi da ƙuri'un arewa, to wannan Amupitan ɗin ba ma san sa, ba ma ƙaunarsa, dan ba zai mana adalci ba. Mu abin da muka ce baya son mu, tunda baya son mu to a cire shi. Amma in kuma ba a cire shi ba, za mu ce dole sai an cire shi ba. Amma kuma wannan ba zai hana mu ko mu gaya mutanen mu ga abin da aka yi mana ba. Lalle lalle wannan gwamnatin kar ku zaɓe ta. In kuma ana so mu zaɓi wannan gwamnatin, shine a mana abin da ya kamata. In an mana abin da ya kamata, ba wanda muke gaba da wai ya zama shugaban ƙasa. Kai ka ɗora kanka nauyi, zaka je lahira Allah zai tambaye ka akan haƙƙin dukkan mutanen Najeriya. To mu ina ruwanmu? Kowaye zai iya zo yi. In gwamna ne, duk wanda zai iya zo yi. A irin wannan fa za ga cewa 'yan arewa gaba ɗaya sun je sun tare a bayan wannan gwamnatin, da dalilin wannan gwamnatin ta ci gaba da yin abin da take yi. To mu abin da muka ce, ai mana abin da yake namu ne na yankinmu. Kuma muna sanar da gwamnati cewa Constitution a section 42 ya hana discrimination. Kuma mu a matsayin mu a yanzu muna ganin akwai abin da ake mana wanda ba daidai ba. Yanzu malam, gold, ana samun gold, ana samun sa ne a ina? A arewa. Amma inda wai za a yi mining sa a gyara shi a sai da shi, wai na Lagos. To naku ne wannan? Ai ƙwace ne abin da ciwo wallahi. Allah ya tsare mu. Wa qawluhu ta'ala, da fanin Allah ta'ala: ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. Ya ku bayina da suka yi imani, lallai ƙasa ta mai yalwa ce, ni za ku bautatawa. قال البغوي، إمام البغوي يتي سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين في مكة، دليل سوكا wannan ayar ta sauka ne akan musulmin da suke garin Makka, lam yuhajiru, ba su hijira ba. Nadahumullahu bismil iman, Allah ya kira su da sunan imani. Wa dalilu ala alhijrati min as-sunnah, dalili akan hijira a sunnar manzala sallama, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin manzala sallama: la tanqati'u alhijratu hatta tanqati at-taubatu. Hijira ba za ta yanke ba sai tuba ya yanke, har sai an zo inda ba a karɓar tuba, to a nan ne za a daina hijira. Wala tanqati'u at-taubatu, tuba baya yankewa, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta fito daga mafadarta. Ran da rana ta fito daga mafadarta, maimakon ta fito daga mafitarta, ta fito daga mafadarta, daga nan an daina karɓar tuba, daga nan babu hijira. Falamma istaqarra fil Madinati amara bi baqiyati shara'i al-islam. Yayin da manzon Allah ya tabbata a Madina, sai aka umarce shi da sauran shari'o'i, misli Az-zakati was-sawmi wal-hajj wal-adhan wal-jihad wal-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkari wa ghairi dhalika min shara'i al-islam. Kamar zakka, wato inda dama sallah ana yi tun maka ko, kamar zakka, azumi, hajji, kiran sallah, jihadi, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna da sauran shari'o'i, sai aka umarce shi da su. Haka da ala hada 10 sinin, manzo Allah ya shekara 10 akan wannan. Wa ba'daha tuwfiya salatullahi wa salamu alaihi, bayan nan manzo Allah sai ya wafati. Wa dinuhu baqin, amma addinin sai nan a wanze. Wa hada din, wannan shine addinin sa, la khaira illa dalla al ummata alai, ba wani alkhairi sai da manzo Allah ya nuna al'umma shi. Wala sharra illa haddaraha min, babu wani sharri da sai da manzo Allah ya tsoratar da mu shi. Wal khairu alladhi dallaha alayhi at-tauhid wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Alkhairin da manzo Allah sallama ya nuna wannan al'umma shine ta Allah, tauhidi, kar ka rabu da shi, da kuma dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wa sharru alladhi haddara minhu, amma sharrin da manzon Allah ya gargaɗi akan sa, ashirku wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'ba, shirka da dukkan abin da Allah ya kyamata kuma ya ki. Wannan su ne. Ba'athahu Allah ila nasi kafa, Allah ya aiko manzo Allah zuwa ga mutane gaba ɗaya. Waftarada ta'atuhu ala jami'i thaqalain, sannan ya farlanta da'arsa shi manzo Allah sallama akan aljanu da mutane. Shi sa ga a cikin aljanu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'ika qidada. Can gaba sai ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Dalilin wannan faɗin Allah ta'ala: qul ya ayyuhan nas, ya musu ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki da. Wa kammala Allahu bihi din, wannan addinin da shine Allah da manzon Allah ne Allah ya cika wannan addini. Dalili wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan ga faɗin Allah ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ranar hajjin ban kwana, a yau na cika muku addini, a yau na cika muku ni'ima, na yarda ku je ku yi musulunci, na yarda ku yi musulunci a matsayin addini. Wa dalilu ala mautihi sallallahu alaihi wa sallam qawluhu ta'ala, dalili akan cewa manzon Allah zai yi wafati ko yayi wafati shine faɗin Allah ta'ala: innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan ko din duka ranar alkiyama a gurin Ubangijinku za ku je ku yi inja inja, kace na isar da sako sun ki yadda, na musu kaza sun ki yadda, na musu kaza sun ki yadda. To wannan shine asali na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da da'awarsa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun gane? To da wannan ake yin addini. Wannan abin da muka karanta na cewa asali na uku shine sanin annabinku Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ina ganin sati mai zuwa ina so na ji inda za mu tashi a sati mai zuwa, in sa alama, daga nan sai mu haƙura kuma sai dan na san mu gama littafin ne kafin mu tafi azumi. Muna gane ha? Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.